Muna so mu amfani da wannan dama mu fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki, mai rayawa kuma mai kashewa. Shine sarkin sarakuna, mai ba da mulki ya kuma karɓe a sanda ya so ga wanda ya so. Bisa yadda ya ba mu iko da sukuni kafa wannan tarihi a wannan jiha tamu mai albarka, don ya tabbatar da adalci da kuma ci gaba mai ɗorewa. A yau, cikin lamuncewar Allah subhanahu wa ta'ala, Majalisar Dokokin Jiha ta ƙara gabatar da wani babban nauyi da ya rataya a wuyanta na tabbatar da kammala yin karatun kan ƙudurin dokar kafa sababbin masarautu guda uku masu daraja ta biyu a jihar Kano. Wannan muhimmin al'amari ya sake buɗe wani sabon shafi da ke nuna ƙoƙarinmu na karewa da kiyaye martabar al'adunmu da masarautunmu na gargajiya, waɗanda suke da matuƙar muhimmanci wajen darajarmu da haɗin kan jiharmu mai albarka. Wannan muhimmin yunƙuri na kafa masarautu guda uku masu daraja ta biyu da suka haɗa da masarautar Gaya, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da kuma Albasu. Sai kuma masarautar Rano, wacce ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Kibiya da kuma Bunkure. Haka kuma masarautar Ƙaraye, wacce ke da ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Wannan babbar shaida ce da ke nuna ƙaunarmu da burinmu na ƙarfafa masarautunmu na gargajiya da ke taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban al'umma. Gwamnatinmu ta gamsu da muhimmiyar rawar da masarautun gargajiya ke takawa wajen samar da zaman lafiya da lumana a tsakanin al'umma. Muna da imanin cewar waɗannan masarautu za su taimaka matuƙa wajen tabbatar da inganta al'adunmu na gargajiya da kuma tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Ina so na yi amfani da wannan dama in miƙa matuƙar godiyarmu a gwamnatance a maimakonmu da kuma maimakon al'ummar jihar Kano ga Majalisar Dokokin Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kakakinta, Shugaba Jibrin Ismaila Falgore, bisa gaggawar amsa kira da cika burin al'ummarmu da kuma irin haɗin kan da majalisar ke baiwa wannan gwamnati tamu mai albarka. A wannan gaɓar nake kira ga waɗannan sababbin masarautu guda uku da su kasance masu aiki tuƙuru bisa doka don tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'ummar wannan jiha tamu. Insha Allahu, nan ba da daɗewa ba, gwamnati za ta bayyana sunayen waɗannan sarakuna da za su jagoranci sababbin masarautun namu guda uku. A ƙarshe, nake ƙara gode muku gaba ɗaya bisa gudunmawarku da shaida wannan babban al'amari, kuma ina kira gare ku da ku kasance masu zaman lafiya da yi wa jihar mu addu'a da ma ƙasar mu baki ɗaya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riƙo da hannayenmu baki ɗaya wajen ƙoƙarinmu na tabbatar da ci gaba a wannan jiha tamu baki ɗaya. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi.